صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma musulman su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muktara annan majalisi mai tumban albarka da nuna cikakken farin cikin mu da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan muku manta ba a karatunmu na baya mun je ne musuluntan Salman Farisi, wanda ya zo daga Farisa yana jin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ba shi labarin yanayin garin Madina inda manzon Allah zai sauka za su tare shi, yaji har ya zo wannan gari a ƙarshe musulunta aka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga cewa bayan ya zo ya musulunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda da shi bawa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi bayan ya musulunta, kuma ga cewa yanzu sai an tashi ne dama zai dinga zuwa yana wata idan mai gidan shi bai ga dama ba, dole ba zai yi ba. Na Allah ya ce mishi ka tafiya Salman, ka je gujin mai gidanka a sa maka mukataba, inda wannan mukataba shine ya faɗa maka me za ka bashi ko nawa za ka bashi yan da kai ce ya sake ka. Mai gidan Salman Farisi ce abinda to dai Salman Farisi zai mishi, zai kawo ukiya 100 da kuma zai dasa dabino guda zuwa ga kisa 4 da dasa dabino. Ya ce to ai ba matsala. Ya ce ya tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Salman Farisi bayan ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai, ya ce manzon Allah mai gidansa ga abin da ya sa masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to yanzu kun ga cewa abin dasawan shine ƙwallon dabinan nan. Na Allah ya ce mishi ya je ya hahaƙa, shi kuma ya zo ya daddasa ya sa su a ciki. Kun ga da hannun manzon Allah mai albarka, kuma dasawan da manzon Allah ya yi dukkan ɗaya a cikin wa'annan dabinan ba wanda ya fito ba, kowanne sai da ya fito. Har yau suna nan a rayuwa wa'annan, ba wanda ya mutu a ciki a ce wannan shi bai aiki ba, kowanne sai dai aka ‘yanta shi. Mai gidan shi ‘yanta shi bayan ya sa mishi mukataba ya ‘yanta shi ya koma cikin sahabbai. Ko kuma yaƙin da Salman Farisi aka fara da shi shine yaƙin Handak, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau shawara da sahabbansa akan cewa ga yaƙin da za a yi, wannan yaƙi dai ba za a je ba ne a je a yaƙe su ba, a'a wannan da kansu za su shigo mana gari, ta za a yi? Wasu a cikin sabbai suka ce ya Rasulullahi, ganin mu shine kai a fita gaba da gaba, ai da ma garin za su shigo, to suna shigowa kawai su tare mu a hanya sai a gabza. Kuma suka ce ai ya Rasulullahi, a bari su shigo cikin garin gari gari kawai, sai sun zo tsantsan gari ga gidajen mu ana gani, ko kuma sai mu ɗare saman gida. Kaga idan mun ɗare su kuma garin duba duban lungu lungu da sako sako ta sama mu kuma mu dinga hawa mu ciki biyoyi. Na Allah ce wannan kai maka auna ka. Wasu ce su a ganin su a shige cikin duhu gujin lungu lungu yana ko an leƙa ba za a ga kowa ba, da ƙyar za su zo sai su leƙa ta duhun rami, su leƙa su leƙa su leƙa, za su ga kowa ba, sako kansu kuma suna sako kai sai mu hawa kibiya. Kun ga ba da mun su ba su gan ba, mun ba mu gansu tun ta waje ne mu muna gana suke. Shi kuma Salman Farisi manzon Allah ya ce mishi a kama ya Salman Farisi kawo naka shawaran. Shi ma kawo na shawaran akan cewa An ya Rasulullahi, abin da nake gani shine yadda ake a garin Farisa, dan za a yaƙi wasu za su shigo mana garin, kawai handak muke yi. Wanda wannan handak ɗin shine wani rami mai zurfi ake sai a kewaye gari da shi. Ga gidajen mutane amma sai a yi wannan rami can zurfi. A yi wannan handak ɗin rami ne. To wanda mutanen garin amma kuma da sharaɗi sai an sa ƙofa. Domin suna zuwa za su gane. To idan an sa ƙofar nan sai su sha za su shiga cikin gari. Suna buɗe da kawai suka afka sai suka sun faɗa rarrab masu yin fara harbi. Dan Allah ya ce haka aka fara haƙi, ana haƙi, ana haƙi. Haka haƙi ya kai yadda ake so a yi. Aka sa wannan ƙofa. Domin suna buɗewa kawai za su fara kawai katata a shiga da gudu ɗin nan. Kawai sai su gansu a rami. Kuma aka ga hakan. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan za a kai. To yaƙin da ya kasance Salman Farisi ya fara samun wannan yaƙi ba musuluntan shi. Fa dai mun ji musuluntan da Salman Farisi ya yi, su Qurayshawa sun baƙin ciki da wannan. Mana musuluntan Sarki Najashi. Waɗannan mutane sun yi baƙin ciki da musuluntan ba so ba. Sun jawo shi. To hakan da suka ji abin ya baƙanta musu rai, ya ƙona musu rai. Amma shi kuma dai Salman Farisi bayan musuluntan da ya yi dama sabon gari ya zo, kwatance ma aka mishi garin. To ya zo bai zan saba da kowa ba, wannan a zance shi can zai bai san gari. To yanzu ya zo gari bai ba wanda ya saba da shi, dama ya musulunta gujin manzon Allah kuma ga sabon manzon Allah ya lizuma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sabbai suka cuɗe, wanda har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi Salmanu minna ahlul bait. Salmanu zan shi ma ya cuɗe ya zama da cikin ahlul bait saboda yadda ya ziranta ko gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Salman al-Farisi. To bayan fa dai mun ji musuluntan wa'annan mutane biyu Salman al-Farisi da su gina dashi, ƙwayar bakin ciki ya kai ya taɓa musu kai ba so ba. A ƙarshe suka ce sun san ai su yanda za su yi. Yanzu suka shirya abin da za su yi kawai su je gujin Abu Ɗalib su ce musu ya fito musu da Annabi Muhammadu, su za mu sun ce ne fito musu da Muhammadu, kashe shi kawai. A ashe Abu Ɗalib ya ji labari kuma a ganin ko zai bari. Tun da ya ji haka ga dukkanin dangin Banu Abdulmuttalib kowa da kowa na manzon Allah yana cikin dangin da cikin nasaba. Hatta manzon Allah aka zo ya ce a kira su, tas kowa ya zo ya nuna ɗakin da za a shiga ya ce to a shiga nan. Hatta manzon Allah ko aka shiga shi ma ya shiga, aka da zo ƙofa ba fita ai. Ko su suna jiran su ga manzon Allah ya fito ne kawai a kashe shi ko Abu Ɗalib su faɗa mishi. Sigga sigga ne sun jira sun jira kawai suka ci a sun ma ja ma kansu, suka ce Abu Ɗalib ya ja ma kanshi. Yanzu da kanshi ba tare da sun sa musu isa ba ya ja ma kansu, sun ƙi fitowa. To mu kuma sai mu kewaye gidan mu nuna musu isa na gaske. Suka ci abu da za su kenan, su sai su kewaye gidan ba ci ba sha yadda ba wanda zai kawo musu, balantane su su fita su je su nemo. Suka ce abin da za su kenan. A suka gaba cewa to yanzu abincin ci fa wa zai dinga kawo musu suna ci, sai dai na gida. Ga idan na gidan shi kuma ya ƙare fa, da kun ga daga haka ai sai mutuwa. Haka suka yi suka daɗe suka daɗe har sai da suka yi shekara 3 suna cikin wannan isar ɗin. Ya zama na cewa yunwa da suke ji ya zama na cewa har cikinsu ya fara tattamutuwa ba abinci. Ganye za su tsinko suna tattaunawa suna haɗe shi abinci ba dama wani ya kawo musu. Idan ma kaga sun ɗan ci wani abinci haka sai dai in da daddare wani ƙila ya lallaɓo ya lallaɓo ya sanya musu da gudu da gudu. Don ko shi ne ba a bar shi ba, ko wasu su je za su samu ba a yi. Haka dai suka kasance suka yanke wannan shawara suka zo dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice manzon Allah ya shiga cikin isar da shi da sauran dangogin su sallallahu alaihi wasallam. Su kasance aka wannan Qurayshawa baƙin cikin musuluntan kawai shi ya samu wai suka samu ma dukkan dangin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Saboda jan abin da ya faru gaba nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana alfa.